Rahmanir Rahim. Ayatuhu kazal kalamu sam'u summa albasar bi zi atana sam'u.
حياته كذا الكلام السمع ثم البصر به أتانا السمع.
Hayatuhu kazal kalamu sam'u summa albasar bi zi atana sam'u.
حياته كذا الكلام السمع ثم البصر به أتانا السمع.
Hayatuhu adafun ala ilmuhu. Na ce ilmuhu saboda hikaya. Ai wato sai ka ce haka za hayatu wa haka za hayatu, zai ka taƙadimi da ta'akhiri. Haka nan hayatuhu rayuwarsa subhanahu wa ta'ala. Hayatuhu na daga cikin sifofinsa, amma na faɗa mana a tauhidin muni na asha'ira, wasu suna cewa hayyu ne, amma ba za ka ce masa, ba za ka sifanta shi da hayatu ba, domin shi hayyu ne bizzati laisa bil hayati. Muku muke cewa a hayyu ne bil hayati qa'imatun bizzati, sai dai ka ce laisa bir ruhi, domin alhayatu bir ruhi tu'addi ila al mauti, domin ar-ruhu yanqadi kama huwa mushahadun. Ta faru kan annabi Isa, Allah ya sifanta shi da ruhun lahi, kuma wannan bai kore masa sifar mutuwa ba, duk da a yanzu yana rayi, amma radda za a busa ƙaho zai rasu. Da haka ruhu baya hana mutuwa. Kenan hayatul lahi laysa bir ruhi, nam hayatuhu subhanahu wata'ala muta'alliqatun bizzati. To tunda muta'alliqatun bizzati ta zama qadimatun baqiyatun, domin ita zatin sifarta kenan. Haka dukkan abin da yake ta'alluki da zatin Allah dole ya karɓi sifar ƙidamci, dole ya karɓi sifar baƙa'i, domin ita ce sifar zati. Saka ya ce hayatuhu kazal kalamu, haka zalika zance, sannan as-sam'u ji. Waɗannan sifofi guda uku sun malbasaru da gani na huɗu, bizi da waɗannan sifofi ne a ta na sam'u, dalili sam'i ya zo. Me ke nufi da sam'u na biyu? Ai ad-dalilu sam'i, dalili na hujja wadda hankali ya hukunta ta, ba dalili na naƙali ba. Na'am, babu inda Allah ya sifanta kansa da hayatu, sai da ya kira kansa hayyu. Babu inda Allah ya sifanta kansa da kalamu, amma ya kira kansa mutakallimu. Babu inda Allah ya sifanta kansa da sam'u, amma ya kira kansa sami'u. Babu inda Allah ya sifanta kansa da basaru, amma ya kira kansa basiru. Da haka ce bizi da waɗannan sifofi a tanar sam'u, hujja ta hankali ta zo mana. Tun da ya kira kansa hayyu, da haka hayatu sifarsa ce, amma sam'an laisa naqalan. In an ce aya babu, amma sam'u ɗin ba ƙarya ba ne, domin adilla ta sam'i wato ta aƙali a gun itijaji kan samuwar Allah muqaddamatun alal adillatin naqaliyya, kamar da ne muku bayani ran Lahadi. Wannan kuma babi ne mai faɗi. An ji wannan? A salafiya kal'ada a mas'alar tauhidi nan ma ba a daidaita da su ba, kamar kowace mas'ala muhimmiya sai sun kawo matsala da tangarɗa.
To abin da muke ce musu a nan, idan ka ce ka kore sifar kalamu ko ka kore sifar sam'u ko basaru, sai dai a ce mutakallimu, a ce sami'u, a ce basiru. To za mu maka tambaya. Allah mutakallimu ne, da me sifar ta yi ta'alluki, da zati ko da mahaluki? Da ita sifa dole tana neman mausufi don ta ta'alluki. Allah sami'u ne, da zati ya yi ta'alluki ko da mahalukin da ake ji. Allah basiru ne, basar ɗin Allah kansa yake gani ko halitta yake gani? To duk wanda ya faɗa akwai matsala, wanda ƙarshe za mu koro shi inda muke so kuma dole ya zo gun. Idan ya ce zancen Allah da Allah ya ta'alluki, a maganar ta kallama Allah Musa ta kalima ta rushe, ya ce ya yi magana da Musa, ya zama kawai da Allah kenan ya magana ba da Musa ba. Idan ya ce basarullahi da Allah ya ta'alluki, kenan Allah zatinsa yake gani baya ganin mu. Idan ya ce sam'ullahi da Allah ya ta'alluki, kenan Allah kansa yake ji baya jin mu. Idan ya ce Allah yana ganin mu, Allah yana jin mu, maganar da Allah yake yi da bayi yake, sai a ce to cikin ɗaya zaɓi, cikin biyu zaɓi ɗaya. Sadda Allah ya magana da Annabi Musa, shi dai ƙadimi ne, Annabi Musa hadisi ne, to ya zancen ya zamo? Tun fil azal ya yi wannan maganar, ko samuwa ta yi lokacin da zai maganar? Idan ka ce tun fil azal akwai ta, sai zama tun fil azal akwai Musa. Idan ka ce faruwa ta yi sadda zai magana da Musa alaihi salamu, sai a ce to maganar tasa fararriya ce. Idan ka rasa mafita wasu ce to ka zo inda muke son zuwa, tsaya mu yi ma bayani. Shi yasa na ce muku in kaga suna wasa da mutum bai san tauhidi ba ne, kawo mana su, za mu sa su gaba da tambayoyi, da tambayoyi za su kawo mana su inda muke son su zo. To in sun zo gun kuma nan sai mu tsaye da su, sai mu fito musu da abin da muke so kuma dole su karɓa. To da haka ku je musu da wannan tambayar, in kun kawo su inda nake so to sai in musu bayani. Saka in za su dawo gida su dawo, sun tafi suna shirmi, an zo musu da tauhidin da la yusmin wa la yughni min ju. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tawaffana muslimin wa alqina bis salihin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم إنك أنت الذي أنعمت فعلمت، وأنت الذي فتحت فألهمت، فلك الحمد كما أكرمت ففهمت، وقلت وقولك الحق ووعدك الصدق، سنقرئك فلا تنسى. قلت علمناه من لدنا علما، وقلت علم آدم الأسماء كلها، أسألك بفضلك من فضلك أن تعلمني كما علمتهم وتلهمني كما ألهمتهم وتحفظ ما مننت به علي كما حفظته عليهم. قلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Akwai kanwar ɗaya daga 'yan makaranta mai suna Ukasha, Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta, Allah ya mata gafara. To mamatan duk mun sa, marasa lafiya duk mun sa, masu bukatu duk mun sa, Allah biya bukatunmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To Allah ya ji kan Sharu Tijjani, ya cika shekara yaushe? Yau? To yau ya cika shekara Sharu Tijjani na makaranta na zagi, Allah ya ji kansa ya masa rahama. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Assalamu alaikum masu saurari, an saurari karatun wakafatu masu salafiya kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabar, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya. An yi wannan karatu ne a ma'ad Sheikh Muhammad Nasir Kabar da ke Gwale ranar 1 ga watan 1 2014, wanda hukumar La Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Mun karin bayani sai ka buga wayar telefon 08069087622. Masu saurare, ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.